Ai yana bai satin da naje na same shi na ce kafa ta kafarsa. Malam ya ga alhajin Allah.
Sannu da zuwa. Ta shiga zauna, zauna.
To, ya ni zan ɗan fita ofis.
To ba damuwa, kar kai nisa da Allah.
Okay.
Malam Zayyanu, na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ni da kai mu.
Kasuwanci kuma, Alhaji?
Kwarai kuwa. Kasuwanci ne ba mai wahala ba, ba kuma zai ɗauke mu dogon lokaci ba. A nan wurin da kake zaune, a nan za mu yi kasuwancin, mu ƙare, mu yi ciniki, mu gama kuma da kuɗin kan baka.
To Alhaji, kai nake sauraro.
Jume ya faɗa min cewa kana cikin matsanancin hali na talauci. Yaya za ka ji idan na ɗauki naira miliyan 5 na mallaka maka a nan inda kake zaune?
Naira miliyan 5 ka ce, Alhaji? Alhaji, naira miliyan 5 ba fa ƙaramin fa kuɗi ba ne.
Abin da ka ji na faɗa shine ɗin da abin da nake nufi. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu.
Alhaji, duk da dai baka taɓa zuwa min da magana makamanciyar irin wannan ba, ba shi zai sa na gaskata maganarka ba. Saboda Alhaji, gaskiya na san naira miliyan 5 ba ƙaramin kuɗi ba ne, suna da yawa sosai.
Malam Zayyanu, a wajenka kuɗi ne masu yawan gaske wanda za su iya canza maka rayuwarka irin halin da ke ciki yanzu. Amma ni a wajena ba wasu kuɗi bane na a zo a gani. Don haka kamar yadda na faɗa, zan baka su a nan idan muka gama kasuwancin da za mu yi.
Har yanzu ina shakkar abin da kake faɗa min.
Na san za ka yi shakkar hakan, amma yanzu zan tabbatar maka da abin da nake faɗa maka. Jira. Buɗe da ina fata yanzu ka gaskata abin da idan kai gani maka, kuma ka gaskata abin da ya fito daga bakina.
Eh, na gaskata duk abubuwan da kake faɗawa, amma abin da har yanzu ban gaskata ba shi ne, me dalilin da zai sa ka ɗauki wannan kuɗin ka mallaka musu a matsayin taimako?
A'a, dakata. Tun da ka shigo nan na yi maka magana akan taimako? Ni ban kira ka nan don in taimaka maka. Na kira ka ne don mu yi business kamar yadda na shaida maka tun farko.
To amma wani irin kasuwanci za mu yi ni da kai da har zai sa na mallaki waɗannan kuɗin a matsayin nawa?
Very good question. Yanzu ne kai mun tambayan da ya dace tun da ka shigo. Da haka yanzu za mu shiga cikin business. Zayyanu, abin da nake nema a wurinka darajarsa ta kai yawan wannan kuɗin da na baka.
To ai har yanzu ban gane dalilin abin da ya sa kake so ka mallaka mu wannan kuɗin ba ne.
So nake ka saki matar ka saki uku.
Saki matata kamar ya?
Na tabbatar da cewa ka gane abin da nake nufi. Dalilin da yasa ka mallaki waɗannan kuɗaɗen daga hannuna bai wuce wannan abin da na faɗa maka ba.
Wannan wace irin magana?
Ya saki matarsa. Kai kuma ka ɗauki wannan dalilin nan, wannan naira miliyan 5 ɗin shine dalilin da ya sa ka saki matarka. Ban yi maka mugun tayi ba, tayi mai tsoka ne maka, wanda wannan za ka iya auren adadin matan duk da kake so da waɗannan kuɗaɗen.
Wayannan kuɗin naka ba na son su. Ba zan kuma saki matata ba. Ba na buƙatan ko kwabo a cikin kuɗinka. Ni da na san wannan magana za ka gaya ma me zai kawo ni wurinka ma.
Tabbas ba kowane mutum ba ne zai mallaki mata irin taka ya rabu da ita kai tsaye. Hakika matar kyakkyawa ce, amma a yanzu halin da ake ciki naira miliyan 5 ɗin da na baka a wajen ka yafi matar ka kyau, kuma da ni da kai duk mun san haka.
Babu wata dukiya wacce darajanta ta kai darajar matata a duniyar nan. Ina so ka san wannan. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Na san ko kai da kake faɗin wannan maganar da bakinka. Na tabbatar da cewa a cikin zuciyarka kana zargin cewa ka yi wauta. Mata ga su nan a ko'ina za ka iya nema ka samu, amma naira miliyan 5 ba za ka iya samun taka kawai ba.
Dan Allah malam ka ƙyale. Ka je ka riƙe kuɗinka, ni kuma ka banni in ji da talauci na.
Zayyanu, Zayyanu. To tunda maganar kuɗin da ne maka ko in ce cinikin da muka yi yayi maka tsauri, to bari in mu koma cikin cinikin ko? Na janye maganar naira miliyan 5. Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1, za ka iya min cewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne kai ne mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san hallaka ne za ka yi. Da Allah gurgurin da Allah. Ha? Ka baji ba mutum ba. Wai ba ne ba ne.
Dan uwan naki har yanzu bai dawo ba.
Likita zai dawo, ya ce ba zai daɗe.
Akwai mutanen da suke buƙatar ɗakin nan. Gashi kun zo ku tattara waje. Ki ɗauki baiwa Allah nan ki mai da ita gida. Tunda ba ku da halin da za ku biya a yi mata aiki.
Likita, don Allah ku kara haƙurin, Allah yadda za a samu kuɗin a baku.
Wani haƙuri zan yi? Ciwon na tafa ba irin ciwon da za a ɗauki lokaci ne ba a yi mata aiki ba. Yanzu haka rayuwarta yana cikin rashin tabbas. Don haka tunda ba ku da kuɗi, don Allah don Annabi ku ɗauke ta ku mai da ita gida. Wanda suke da buƙatar ɗakin suna nan suna jira.
Na san duk inda ya tafi yanzu yana hanyar dawowa nan. Idan ya zo zan shaida masa duk abin da ka faɗa, zai zo same ku.
Idan ya dawo ki sanar da shi abin da na gaya miki.
Yaya, an samu kuɗin aikin ne?
Wallahi ba a samu ba.
Yanzu nan likita ya zo nan yana ta cewa wai mu fita mu bar ɗaki na, akwai wanda suke buƙatar ɗaki tunda ba mu da kuɗin aikin mu mai da Umma gida.
Shi Dr. Usman ɗin shi ya zo ya faɗa haka da kansa?
Ya shi da kanshi yanzu ya ce in ka zo in ce maka ka je ka same shi.
To shi kenan, zan je in same shi. Da jikin nata? Bacci take har yanzu?
Yaya.
Neman alfarma a wurinka. Ina so ka ɗan ƙara mana lokaci. Kuɗin nan ina nan ina neman su, insha Allah zan same su kuma zan kawo za a ma mahaifiyata aiki in Allah ya yarda.
Kana da damar da za ka je ka nemi kuɗi don a yi mahaifiyarka aiki. Amma kafin nan ka yi haƙuri ka ɗauki mahaifiyarka ka mai da ita gida. Idan ka samu kuɗi sai ka dawo da ita.
Doctor, kaga ba zan iya taɓa iya ɗaukanta a halin da take ciki haka in mai da ita gida ba, doctor. Ka tausaya ma tsohuwar nan da Allah, doctor, tausaya mana.
Haka kuma idan ka bar ta a nan gurin babu abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake maganar nan jikinta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya Allah, ya Allah.
Har yanzu doctor ba su zo sun duba ta ba ne?
Ma, da yake akwai sauran basussukan da ake bin su. To, dama alfarman Dr. Usman ne suke ci har yanzu da ba kore su ba.
Zayanu,
Na'am inna.
ina ne nan?
Asibiti ne.
Asibiti? Ba na ce kada a sake kawo ni asibiti ba.
Ki haƙuri inna. Halin da kike ciki ne ba za mu iya barin ki a gida ba, dole mu kawo ki asibiti.
Zayanu, ka sha wahala a kaina. Ciwon nan nawa ba na tashi ba ne. Ku ɗauke ni ku kai ni gida. Mutu a can. Amina, dan Allah, ki ce ma wanki ya ɗauke ni ya mai da ni gida.
In nake daina faɗa haka, insha Allah za ki ji sauƙi. Zafin ciwo ba shine mutuwa ba.
Zayanu, na ji duk maganan da ake faɗa. Jira ake ka samu wa'annan kuɗin domin a mun aiki. A yanzu ma jira ake mu tashi daga nan ɗakin a wannan gadon domin ba mu da kuɗi a ba wasu. Don Allah, ku mai da ni gida.
Umma, in Allah ya yarda zan samu kuɗin nan. Insha Allah zan samu kuɗin nan kuma za a miki aikin nan za ki samu lafiya ta yaddan Ubangiji. In Allah ya yarda. Kwantar da hankalinki, Allah dai baki lafiya.
Haka kuma idan ka bar ta a nan gurin babu abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake maganar nan jikinta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya na ga ka shigo gaba ɗaya jikinka ba ƙarfi. Ya jikin Umma?
To da sauƙi dai za a ce.
Yanzu kana nufin cewa ba a samu komai wanda za a iya ba da a na aiki da shi ba?
Ba a samu ko sisi daga cikin kuɗin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sakina.
Na'am.
Ina so ki shirya, akwai inda nake so mu je tare da ki.